Shaiɗan rajim. Mutane suna zuwa guri na neman taimako, in taimake su, Allah ya taimake su, ba ni nake ba, Allah shi yake yi. To alhamdulillahi, ina taimaka waɗanda suke ta neman taimako gurin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, taimakon maganin da za su samu haihuwa. Mun fi ƙarfi a nan. Muna kuma taimakon da idan mace ta shekara 10 ko ta shekara 9 ko ta shekara 30 ma an ba ta taɓa haihuwa ba, cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan muka yi mata tana samun taimako kuma ana samun haihuwa. Akwai matar da za ta zauna da cikin shekara da shekaru bai fito ba. Idan har muka ɗauki wannan magani ya zama kamar kwantacce muka bata, cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta haifi shi lafiya cikin gaggawa. Muna taimakon akan magana haihuwa. Wani zaka ga matsala haihuwarsa a mahaifa ne, wani zaka ga matsala haihuwarsa wasu su ce infection, wasu su ce sanyi. To abin Allah shi ya san daidai. Wani ciwon yana mahaifa ne a rintse. Sai mun yi aiki da wannan, an baka magani ka je ka sha kwana 3, ciwon zai taru guri ɗaya. Idan ka zo za a sa reza da auduga, a samu a so reza, a so safa, a hydrogen, a aiki, a baka magani a cire. Cikin hukuncin Allah watan da ka sha maganin, kuma muna ganin a cikin hukuncin Allah a watan nan akan iya samun rabo, ko wani watan idan ya tun faro za ka iya samun rabonka ka haihu. Kaga ba maganar infection, ba maganar sanyi. Wannan matsaloli ne na iska. Wata iska tana tara haihuwar da ka samu cikin ya lalace, ko kai mafarkin ruwa, ko kai mafarkin ga ka an kai ka wani guri, sai ka tashi sai ka ganka a cikin jini male-male, ko mara ka ta dinga ciwo. Za ka ji mara tana ɗaurewa, kana farin ruwa, kana zuba. To wannan shine sanyi, infection na ƙaiƙayi. Shine muke ba da wannan magani, ake haɗa shi ake sha, a daka, a gyara, a sha da alif ko jarkawa, mutum ya warke cikin hukuncin Allah. Kuma idan wani abu ya dame shi zai iya haihuwa. Za mu haɗa wannan magani da yake kusa da ni, shine wannan na iskar da take barar da ciki. Gashi iskar da take barar da ciki, za mu haɗa maganin mu baka a leliya ka sa. In mace ce za ta iya sawa a gabanta ta kwana 2, 3, za ta ga abin da za ta ciccire a ciki. Sannan sai ta zo sai mu yi mata aiki da wannan ƙaho, kuma cikin hukuncin Allah za ka ga Allah ya taimaka ta haihu lafiya. Saboda muna cin albarkacin Ƙur'ani da albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu muke ba, Allah ne yake yi. Yanzu ba zan iya lissafa iya mutanen da suka haihu ba, saboda idan na yi ƙarya ga Alƙur'ani gabana, Allah shine gaskiya, Allah gaskiya, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, Alƙur'ani gaskiya. Saboda ba zan yi ƙaryar ban ba da magani an haihu in ce na yi magani an haihu ba, sai da na ga ba zan iya ƙirge irin mutanen da suka haihu ba, sannan har na yarda aka haska ni din. Mutumin da aka jefe shi idan ɗan kasuwa da ya rasa inda zai, muna ba shi magani tsimi a tukunya ije isha da rubutun ayan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi amfani da shi domin ya gyara kanshi. Zai iya kawo bayansa izo ice mai ma'aiki bisa lafiyarsa, kuma ya warke, izo i godiya ya mana kyautatin da ba za mu iya ba. Kaga dole mu gode Allah, mu gode Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙarfin mu ne ya ba mu ba, Allah ne ya bani wannan abu da Allah ya nufe ni nake tun ina karama ta akai akai in ba da maganin nan ban ba. Ni ba girka ne akai ba, ba tsafi nake ba, ba boka ce ni ba. Ni dai ina ba da taimako gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ansa mana. Saboda haka mahaukaci ko a tudu yake aka kawo shi gidana da albarkar Qur'ani, tun ina Kano ina ba su magani su warke, ba sai na sa musu sasari ba. Kuma Allah ne yarda, ba ni ne yarda ba, saboda ikon Allah shine magani. Kuma idan za ka karɓi magani, ka karɓi maganin ka zuciya ɗaya ka je ka yi, na tabbatar sai na yi nasara. Kar ka sa komai a kai, ka tsaya ga yadda Allah, Allah kuma zai ba mu sa'a. Ina da lambar waya kala biyu, wannan idan mutum bai gani ba zai iya kira na, zan kuma amsa wayar shi. Saboda duk wanda zai zo gare ni za su zo daga Abuja, Lagos, Kano, Tudun Wada, Fatakwal, dukka garirrika suna zuwa gare ni ne musu aiki. Har a dinga cewa wai ni ba ne wa talaka magani, ya zan in ki talaka? Saboda talaka ai bawan Allah ne, kuma idan muka taimake shi, shi ma Allah zai taimake mu. Kuma bayan haka talakan nan idan na ce ba zan mishi magani ba, ni yar wace ce da ba zan wa talaka magani ba?
Allah ya taimake mu akan lamarin.